Ɗaukar 'ya'yan mutane.
‘'Ya'ya nawa kika ɗauka?
Na?
‘'Ya'ya nawa kika ɗauka?
Tsakanina da Allah, tare da
‘'Ya'ya nawa kika ɗauka? ‘'Ya'ya nawa kika ɗauka?
Wallahi ni don Allah.
Gaya mun, gaya mun, ‘'ya'ya nawa kika ɗauka?
Wallahi tsakanina da Allah ba mu daɗe da buɗewa ba wannan har.
Kafin yau so
Bala'i daga wannan ya fita sai wannan ya faɗa, daga wannan da an fita daga wannan sai wannan, bala'o'i kala kala dai. Na wannan yarinyar da kuke gani, satan yara take zuwa tana yi, ana biyan ta ₦30,000 ko 20,000. Na me suke yi da wannan? Sun buɗe shi kamar business ne. Wata mata ce wai wata fati suke ɗaukan yaran suke kai mata. Ita kuma matan sai ta dinga sawa a TikTok da zumman cewa wai ai yaran sun ɓace ne, shine ita ta tsince su. Saboda kun san through wannan sai a ɗan kawo mata, maybe in aka zo karɓan yaran a bata wani abu. So yadda suka mai da business ɗin kenan. I don't know ko there is more to the business kamar yadda yarinyar ta yi faɗa. But amma wannan yarinyar da kuke gani, ku duba idanuwanta ya ƙeƙare, ya bushe, ta taɓa shiga prison. Ƙaramar yarinya ce, ta yi aure har ta ma haifi yaro kuma ta ma rabu da mijinta. And she need to survive. So kalli business na ta je ta faɗa, ta jefa kanta a kai. Ga ta kamar ƙaramar yarinya za ku ganta bata, amma ka rasa laifin wannan, anya laifin iyayen ne, daga ina ne, ka rasa daga ina irin wannan abubuwan suke faruwa a duniyar nan. Honestly, I'm shocked. I'm just out of words wallahi. A dai irin wannan maran da ake ciki. Issues dai.
Ba ana miki tambayoyi, ki ba da amsa yadda ake.
Guda nawa kika taɓa kai mata?
Ba abin da za a miki, amma idan ba ki ba da amsa ba za mu
Ina da aure ko? A ina mijin nan yake?
Mun rabu da shi.
Ko rabu da shi? Yanzu ke bazawara ce. Kin taɓa haihuwa da shi? Ƴaƴan ki nawa? Kin taɓa kai mata ɗan naki? Me yasa baki kai mata ba?
To ai ɗan nawa ya ƙwace shi.
Shi mijin ya ƙwace. Me yasa baki je can gidan kin ɗauko kin kawo mata ba?
Don saboda na san ba zai ba.
Kin san me? Me yasa baki ɗauko ɗan naki kin kawo mata ba?
Na san ba zai ba.
Ba zai baki ba. Shi yasa baki kawo mata ba. Sai kika zo cikin unguwa kuke sata 'ya'yan mutane ko? Ke ki saurare, kika zo kuwa ki sata 'ya'yan mutane. Eh? Shikenan. Ya sunan mijin naki? Eh? A wace unguwa yake shi?
A Bacirawa.
A Bacira yake. A can Bacira kuka taɓa zama da shi?
Eh, a
Ke ƴan wanda gida ce a Esfa?
Esfa.
Eh, ya sunan babanki?
Kwanar Baban Inna ne.
Kwanan baban ina, wani gida?
Gidan su.